Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanan wata 2 ga wata ko? Daren 3 ga wata kenan. Yammaci na ainihin Juma'a, 2 ga wata 1 na sabuwar shekarar Musulunci, hijira 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 6, 2025. Darasi na 135 a cikin wannan littafi na Sunan Tirmidhi na al'imamu Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saura at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. قال المصنف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحج عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Matattarar bayanai game da ayyukan hajji. Da abin da za ka nema game da aikin hajji, to za ka zo wannan kitab ne, Kitabul Hajji an Rasulullah. Irin hadisai kenan da aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar hajji shine ziyara. Hajja ya hujju hajjan ko hijjatan, wadda ma'anar shi suka ce ziyaratan. Wato man ce hajju Baitullahi haram, ana nufin ziyara ko ziyartar ɗakin Allah mai girma, mai alfarma, mai daraja. Alhajju mai ziyara kenan ko baƙon Allah. Alhujjaju sai zanto jam'i ne. Babu ma ja a fi hurmati Makka, babin da ya zo da ke nuna darajar Maka, alfarmar Maka, matsayin Maka, wato hurma daga nake cewa haram ɗin. Abinda ake nufi da hurma, Maka da Madina ba kamar sauran garuruwa ba ne. Akwai waɗansu abubuwa da Ubangiji ya haramta a cikin garin Maka. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina sai ce, ya Ubangiji, kamar yadda Annabi Ibrahim ya haramta Maka, duk da ba Annabi Ibrahim ne ya faɗi wannan abubuwa ba, abin ya kasance tun tile-tile, ba a bad'i, tun ran da Allah ya halicci sama da ƙasa, tun ba a san za a yi wani gari wai shi Maka ba, Allah ya tabbatar da wannan alfarma ta Maka. Na fata an gane, kamar yadda za mu ji cikin hadisai. To sai Madina ma Annabi ya roƙa mata wannan alfarmar, ita ma sai Allah ya bata. Ma'ana alfarmar shine kamar haka: ba a yaƙi a Maka, a cikin haramin Makki, wato badalar Maka, sai in an fita abinda ake ce ma alhillu, wajen badala. Na sha ba da misali da garin Kano, cikin birnin Kano, kamar ka ce shine haramin Makki. Da haka da ka shiga badala, ka shiga haramin Maka, ba za a yi yaƙi ba a gurin. Haka kuma idan harami biyu ya haɗu, ga watan alfarma kamar ashhurul hurum, ga watan, ga gurin, to ba za a yi yaƙi ba. Duk irin abin da ya faru, ana girmama shi, ana roƙansa a gurin. Kuma don ta zama wata cibiya ta haɗuwar musulmi, ba wani taro da duniya za ta gayyata ya haɗa wannan taron yau a duniya, babu. In ma ya haɗa, to sai ka tara a iya rigima, a iya faɗa, a iya dambe, a iya kutufo, a iya kisa. Amma da yake Allah ne ya tsara taron aikin haji, waɗannan abubuwa duk ba sa faruwa. Sai a tashi a gama, ba a kashe kowa ba, sai dai tsautsayi, amma ba da suna a yi faɗa ba. To da Allah ya riga ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. To wannan tarbiyyar ta musulmi ta shiga zukata, da haka kowa na jin tsoron makar aikin hajjinsa ya kashe kuɗinsa, miliyoyinsa, ya bar abin da yake, kuma ya zo aikin hajjinsa ya ɓaci. Ko kai aka tsokana ko taka aka kai, kai za ka fara ba da haƙuri. Sannan na sha faɗa, ba wani ɗan sanda ko soja a gurin da za ka gan shi da bindiga.
Annabi ya hana koma buɗe ma makami ma haramun ne, ko kai nuni ma da wani ishara ma ka nuna wa wani ma makami haramun ne. To kaga wannan duk shirin Allah ne. Sannan kuma duk taron da za a shirya a duniya sai ka tarar da akwai kabilar da babu ita, amma banda taron Maka. Da aka duk kuɗin da za a kashe, wannan kuma ko miliyan ne za a bashi ma ba zai je taron ba, amma tun da na haji ne shi zai je ya kashe kuɗin sama maƙudan, ya je kama komai don yi wannan ibadar ya dawo. Ko ba haka ba ne? Yan uwan mu Fulani mun shan faɗa, zai je sai da nagge ko nawa ce ya je aikin haji, amma ba zai yanka ci ba, ba zai ba da ita ba, amma wallahi zai kashe ko nawa ne don ya je ya zama Alhaji, ya ziyarci ɗakin Allah. To wannan ba don kiran Allah ba, ya isa wannan kiran. Wa azzin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahum, dan su je su halarci ababen amfani gare su. Benefit din gare su yake koma, advantage din nasu ne, ba na Allah ba ne. Kuma la ya ce kitabul hajji. To da haka Maka tana da alfarma, ba a yaƙi, ba da ko tsintuwa ba a yi. Wala yultaqatu laqatatahu ko luqatatahu, ba a hatta ciyawa ta samu alfarma ba a cizge ta babu dalili. Kaya wannan ba a yarda ka je ka sare ta ba. Sannan duk waɗannan alfarmomi, hatta tsuntsaye, duk wani abin farauta ma ya shiga haramin Maka ya tsira, ba za a taba shi ba. Wala yunaffaru saiduhu. Saboda haka amma annabi ya ambaci al-ghurab wal hidatu wal aqrab wal kalb al aqur, ya ce da shirya ko ainihin shaho da al-ghurab hankaka da fa'ara ɗora da mahaukacin kare, ya ce duk wannan an gansu a iya kashe su. Yace khamsun min ad-dawabi fawasiqun, wannan dabbobi fasikai ne, yuqtalna fil hill wal harami, ana kashe su a bayan badala da cikin badalan Maka. Sai ambace su al-ghurab wal hidatu wal fa'ratu wal aqrabu da kunama wal kalb al aqur da mahaukacin kare. قال حدثنا قتيبة، قتيبة بن سعيد المازني إمام مالك البغلاني الكوفي. إمام قتادة يتي وترن ina yaro abin da na sa gaba neman ilimin fiqh, wato ilimin ra'ayi ake cewa a wancan lokaci. Me ra'ayin wani, me Abu Hanifa ya ce, me Maliku ya ce, me ya kaza, me ya kaza, me ya fahimtar wani, shi na sa gaba. Ya ce ran nan sai na yi mafarki, ji Imamu Qutaiba. Mafarkin da na yi sai na ga an ziraro muzadatan dulliyat mina sama, wata guga ko wani bokiti daga sama ko wata buta an zuro ta daga sama. Mutane ya tanawalunaha, suna ƙoƙarin kama ta, fala yanalunaha, ba sa iya zuwa kusa da ita. Fatanawaltuha fanawaltuha, ya ce ni sai na nemi tafke ta, sai na kama ta. Fattalatu fiha, na leƙa, fara'aitu ma bainal mashriqi wal maghribi, sai na ga abin da ke tsakanin gabar da yamma. Yace sai na je gurin wani malami na Abu Mikhda al-Bazzar, Abu Mikhda al-Bazzar, nace kaji kaji mafarkin da na yi. Sai ya ce wa kana basiran bi ibarati ru'ya al-kabir, mutum ne ya san fassarar mafarki. Sai ce wasiya da nake maka, ka riƙe afar na manzan Allah, ka riƙe hadisan manzan Allah, ka rabu da ra'ayi, domin ra'ayi la ya balugu ma bainal mashriqi wal maghrib, hadisan manzala shi yake isa gabar da yamma. Yace sai na bar ra'ayi, sai na rungumi hadisan manzan Allah. Al-Imam Zahabi ya faɗi wannan kisa a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Yace mutum ne ya yi rihila, ya yi tafiye-tafiye, wa kataba ma la yufsab kafra, ya rubuta abin da wato hankali ma ba zai iya ɗauka ba saboda yawa.
Wato ya sha wahala akan ilimi, kuma ya Imamu Zahabi ya kira shi da suna Shaykhul Islam. Shaykhul Islam, waɗanda ya ambace su da suna Shaykhul Islam a cikin Siyar A'lamin Nubala ba su da yawa, ciki har da Qutayba ibn Sa'id, malamin malamai, Imamu Muslim, Imamu Bukhari, duk waɗannan ashabu sunan sun yi riwaya daga gare shi. Kowa yana haddasana Qutayba in ban da Ibn Majah. Qala haddathana Layth, kaga ya riwaya daga Layth ibn Sa'ad, abokin Imam Malik, Layth ibn Sa'ad al-Misri, an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, an Abi Shuraih. Shi kuma ya riwaya daga Abu Shuraih al-Adawi. Abu Shuraih al-Adawi wanda yake dangantuwa zuwa ga Bani Adi, gidansu sai na Umar. Qala Abu Shuraih, sahabi ne, yace li Amr bin Sa'id, yace wa Amr bin Sa'id. Amr bin Sa'id a lokacin kwamanda ne na gwamnan Madina, a lokacin kwamanda ne na yaƙi na gwamnan Madina, ko kuma suka ce shi kansa shugaba ne a Madina. Wa huwa yab'asul bu'uth, a lokacin yana ƙoƙarin tura rundunoni, bu'uth, yana ƙoƙarin aikawa da rundunar yaƙi ila Makka, zuwa Makka. Ba yanzu muke magana ba a yaƙi a Makka ba? To shi yana ƙoƙarin tura runduna ta je ta yaƙi Makka. Me yasa? Saboda a lokacin Makka ta fanɗarewa gwamnatin Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Ba su yi masa mubaya'a ba, sun yi wa Abdullahi ibn Zubair mubaya'a. Abdullahi ibn Zubair suka ce shi ne sarkinsu, su shi ne khalifansu. Maka ba ta cikin gaba ɗaya gwamnatin Yazidu. Sau da aka ce to lalle dole a dawo da ita kan hanya ko da ƙarfin tsiya. To kuma gashi annabi ya hana yaƙi a Maka. To yanzu wannan ya zo zai shirya runduna a matsayinsa na babba ko hakimi ko kaza. Sai Abu Shuraihu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da shi: "I'izan li ayyuhal amir, ranka ya daɗe, ayyuhal amir, ya kai amir, a bani izini zan yi magana. Uhaddisuka qawlan, ina so in gaya maka wata magana ne, ina neman izininka." Wannan magana qama bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ne ya tashi yayi ta. Alghada, ana washe gari, yawmal fatahi, ranar da za a fatahu Makka. Shi annabi ya shiga Maka da sunan yaƙi, da sunan ƙarfin musulunci. Na fata mun gane, duk da ba a shiga ta da yaƙi, to amma shi Allah ne ya halatta masa ɗan wani lokaci. Idan aka ce ɗan wani lokaci, zai iya ɗaukar awa 1, awa 2, kawai sa'atan, ɗan wani lokaci. Shi ma saboda lalurar zai isar da musulunci a matsayinsa na annabin ƙarshe, Allah ya masa wannan alfarmar. Aka ce alfarmar Maka an ɗage ta zuwa lokacin da ka gama biyan buƙatar ka, ya manzan Allah. Yanzu kai kada an halatta maka ka je kai wannan yaƙi. Da ka wasu ke ce annabi ya shiga Maka ne da yaƙi ulfan, wasu suka ce ya shige ta ne da sulhu. To amma zahiri ba sulhu ba ne, kawai sun ga abin ya fi ƙarfin su ne suka janye jikinsu. Kamar yadda annabi ya je Khaibara, mun karanta cikin Sahih Bukhari, da ya saurara, dama Anas ya ce annabi yakan zo gari, in ya ji ba kiran sallah da asuba, to a ghara alaihim, ai hajama alaihim. In ya ji kiran sallah sai ce mu yi gaba, akwai musulmi a garin. Da ya zo Khaibara ba kiran sallah ko da, saboda haka kawai ya ce a shiga. Ana shiga suka ebo su gatari ne su, kowa da kayan fadansa, sun ɗauka ƙaramin abu ne. Suna zuwa suka ga manzala suka ce: "Muhammadin wal khamis, wallahi Muhammadu ne da runduna." Kowa sai ya ruga ya shiga gida. To nan ma annabi da ya zo suka tabbatar shi ne, saboda haka kowa sai ya saranda. Annabi ya ce to duk wanda ya shiga gidansa ya sa sakata ya sha, ba za mu taɓa shi ba. Man dakhala baitahu wa aghlaqa faqad naja.
Fa huwa amin, wa man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa amin. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya sha, wanda ya shiga gidan Hakim bin Hizam ya sha, wanda ya shiga Ka'aba ya sha. Duk ya faɗa abubuwa, ya faɗi sunayen waɗansu mutum 15, ya ce su ba su sha ba, sun cutar da Allah da manzansa. Ya ce in an ga su ko rungume da Ka'aba a kawo kansu, irin su Ibn Khatal, har da su Ikrama ibn Abi Jahl a lokacin, azullah wa rasula, sun cutar da Allah da manzansa. To wannan yana nuna ba a shiga maka da irin wannan sifa ta firgici, ta faɗa, ta meye. Wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Amma shi annabi Allah ne halatta mushi, saboda zai shigar da musulunci, zai ci garin da yaki, zai yi fatahu Makka. Shine idza jaa nasrullahi ta wal fathu, fatahu Makka kenan. An yi wannan a wato ranar 20 ga watan Ramadan, yana da 20 ga wata, wato a shekara ta 8 bayan hijira, shekara ta 8 bayan hijira. Idan muna magana 1447 muka shigo, wannan abin ya faru. So da aka duniya ta tafi. To shi wani Abu Shuraihu ya ce wa ranka ya daɗe, Abu Sa'idi yake gaya masa cewa ranka ya daɗe, wato Amr bin Sa'id, lokacin da yake tura da runduna, ya ce ga wata magana da na ji annabi ya miƙe ya yi ta, ana washe garin za a yi fatahu. Sami athu udhunaya, wa'annan kunnuwan nawa ne jiyau ne, na ji shi, sun ji shi kunnuwan nan, sami athu wa wa'ahu ko kalbi, zuciya ta kuma ta kiyaye shi, ta haddace shi, ta tsare abin ba ta manta ba, tana kallon shi a zuciyarta lokacin da yake tsaye yake magana. Wa abasaratu aynaya, idanuwa na biyu sun gan shi, ba labari aka ban ba, ba wanda ya kare min annabi sanda yake magana. Hina takallama bihi, sanda yake furta wannan magana, annahu hamidallah, annabi ya hau minbari ya gode wa Allah, wa asna alaihi, ya yabo ga Allah. Thumma qala, sai annabi ya ce, wannan duk yana gaya wa sarki ne. Annabi ya ce inna Makka, kun ga lalle Makka, harramaha Allah, Allah ne ya darajanta ta, ya ba ta alfarma, ya girmama ta, ya hana waɗancan abubuwa a cikinta. Walam yuharrimha nasu, ba mutane ne suka ba ta wannan alfarmar ba fa, Allah ne da kansa. Wala yahillu li ahadin, baya halatta ga wani limri'in, ga wani mutum, yu'minu billahi wal yawmil akhir, inda ya imani da Allah da ranar kiyama, an yasfika biha ko fiha daman, da ya zubar da jini a cikinta. Bai halatta kai fada a cikinta ka zubar da jini ba. Aw ya abuda biha shajaratan, ko ya je ya sare ko ya tisge wata kaya a ciki ba, ba dalili. Fa ina hadin tarakhasa bi qitali rasulillah, in wani mutum ma ya nemi ya ba da rangwame ko sauƙi ko ya kafa hujja da cewa annabi ma ya yaƙi Maka, fa qulu lahu, ku gaya masa, inna Allaha azina li rasulihi, shi Allah ne yayi wa annabinsa izini, wa lam ya'zal laka, amma kai bai baka izini ba mai wannan rangwama. Wa inna ma azina li fihi sa'atan min an-nahari, ni ma din ya dan bani izini ne dan wasu awa a cikin yini. Wa qad adat hurmatuha, to yanzu alfarmar ta ta dawo tun da garin Maka ya zama ƙarƙashin musulunci. Wa qad adat hurmatuha al-yawma ka hurmatiha bil amsi, daidai da alfarmarta jiya jiya, to alfarmarta ta dawo. Li yuballighi shahidul ghaiba, wanda ya zo ya gaya wanda bai zo ba. Wannan saƙon annabi ya ce li yuballighi shahidu al-ghaiba, wanda yake nan ya je ya gaya wanda bai nan. Faƙila li Abi Shuraihi, to wannan sako da Abu Shuraihi ya gaya wa sarki, ranka ya daɗe, Amr bin Sa'id, sai aka tambayi wannan sahabi Abu Shuraihu al'Adawi, aka ce to ala za ta malam, ma qala laka Amr bin Sa'id? Shi ranka ya daɗe Amr bin Sa'idin da ka gaya masa wannan hadisi, me ya ce ma?
Wani raddi yayi? Wani reply yayi? Wani respond yayi maka? Me ya ba da amsa? Qala, cewa yi, ana a'lamu minka, ana a'lamu bi zalika minka ya Aba Shuraih. Abu Shuraih, wannan magana na fi ka sanin ta. Girman kai wa irin na masu mulki. Sai ce to wannan saƙon na manzo da manzo Allah ya faɗa, na ma fi ka sanin sa. Yaya sahabin da aka yi abin a gabansa ya ce jiye ne ga ne ya gani, zuciyarsa ta kiyaye, ka ce ka fi shi sani. Ana a'lamu minka bi zalika ya Aba Shuraih. Innal harama, na sani haramin Maka, la yu'idhu asiyan, baya ba da mafaka ya tsare mai sabo, wala farran bidami, ko wanda ya gudu da jini ya je kashe wani ya shiga Maka, ba zai ce to wai fa huwa aminun ba, ko wa man dakhalahu kana aminan ba. Wanda ya kashe wani dole a kamo shi abu a zartar masa da hukunci. Wanda ya wani sabo dole a kamo sa a masa laifi, ba za ta ba shi kariya ba. Wala farran bi kharba ko bi khirba, duka ya zo. Haka duk wanda ya wata ha'inci ko wani 419 ya gudu Maka, shi ma bai tsira ba. Maka za ta kamo shi ta zo ta biya masa wato haddi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa yurwa, an kuma rawaito, wala farran bi khizya mamadin bi kharba, sai wannan ra'un din a masa wasali, sannan ya'un ɗin nan ko wannan ba a yi mata wato ɗigonta ya'un. Wala farran bi khizyatin, duk wanda ya gudu da wata tozarta, ya ci mutuncin wani ya gudu a matsayin ko ya masa wani abu da shari'a ta kamata ta kama shi, to bai tsira ba. Qala Tirmidhi, ya ce wa fil babi, a irin wannan babi da ake tattauna alfarmar Maka, akwai hadisi daga Abi Huraira wa Ibn Abbas. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abu Shuraihi, wancan hadisi da kaji na Abu Shuraih, hadithun hasanun sahihun, dan yana cikin ma Bukhari da Muslim. Wa Abu Shuraih al-Khuzai, wannan sahabi Abu Shuraih al-Khuzai, ismuhu, sunansa Khuwailid ibn Amr, wa huwa al-Adawi wa huwa al-Ka'bi, dan Adawi ne, wato Bani Adi, kuma yana dangantuwa zuwa ga ainihin wato Ka'aba. Wa ma'ana qawlihi, da ya ce wala faran bi kharba, yani aljinaya, mutumin da ya gudu da wani jinaya, yayi wani ta'addanci ya gudu, to fa bai tsira ba. Ya ƙulu, akan ce man jana jinayatan, duk wanda ya yi wani ta'addanci na wani abin ta'addanci, sai a ce jana jinayatan, aw asaba daman, ko ya je taɓa jinin wani ya kashe wani ya gudu, thumma laja ila al-harami, sannan ya nemi mafaka zuwa ga haramin Allah, fa innahu yuqamu alaihi al-hadd, za a kama shi a tsayar masa da haddi. Bai tsira ba. Wai kai ne za ka je kawo shi da fada ba, ka ɗau doka a hannunka ba. Babu ma ja a fi thawabil hajji wal umra, babu da da ke nuna gara basar ladan mai aikin haji da umara. Menene ladan haji? Menene ladan umara? قال حدثنا قتيبة بن سعيد وأبو سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن عمرو بن قيس عن عاصم عن شقيق عن عبد الله بن مسعود قال، عبد الله بن مسعود يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة، ku riƙa bibiyar tsakanin haji da umara, ku je haji ku dawo, wani lokaci ku koma yin umara. Tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyanil faqra, domin haji da umara suna kore, suna yaƙi da talauci, wa dhunuba, da zunubi, kama yanfil kiru, kamar yadda ziga-zigi a makera take kore, take share, take kautar da khabathal hadidi, dattin ƙarfe, wa zahabu, da na zinari, wal fidda, da na azurfa. Wa laysa lil hajjatil mabrura, aikin haji kubutacce lafiyayye wanda aka yi shi ba saban Allah, ai shi ba shi da wani abu da zaka iya bashi na thawabin, na lada, illa aljanna, sai dai kawai a ce an baka aljanna. Cewa tabi'u bainal hajji wal umra, ku riƙa bibiya, Idan ka je aikin hajji ka samu damar koma umara, ka sake koma. A nan akwai wasu abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, idan mutum ya je aikin hajji, ya yi aikin hajjinsa da umararsa, ya gama, ya yi ɗawaful wada'i, to gida zai dawo. Idan bai yi ɗawaful wada'i ba, akwai waɗansu mutanenmu da suke zuwa su je su yi ta maimaita umara. Ina fata mun gane. An gama aikin hajji, bai ma yi ɗawaful wada'i ba tukuna, sai ya je ya riƙa tafiya can Masjidu Aisha, ai ta ibarsu suna shiga taxi, su dawo su yi umara, su sake koma bayan kwana 2 su zo su yi umara. Wani zai umara biyar, wani kaza, wani kaza. Wannan ya dace? Babban malami Shehu Usaimin ya ce bai dace ba, bai kuma zo a sunna sahabbai in sun yi aikin hajji suna zuwa su maimaita umara ba, sai sun dawo gida su samu lokaci su koma. Aisha ce kadai annabi ya ba ta izini ta je bayan aikin hajji ta yi umara saboda lalurar ba ta sami yi ba. Wannan mun karanta cikin Bukhari. Na fata mun gane. Abu na biyu shine nasiha ce zuwa ga musamman wasu daga cikin 'yan uwa malamanmu waɗanda duk shekara sai su ce dole sai sun je aikin hajji. Duk shekara, da shige da fice da ha maza ha mata da kaza da kaza da kaza da yar muryawa dukkanin wanda ya kamata a yi mishi, shi a ce aikin hajji ya zo bana bai je ba, kamar wata musifa ce a gare shi. Duk yadda zai bibi 'yan siyasa su ba shi kujera sai ya yi. Wannan kuskure ne, kuskure ne, ba wajibi ba ne. In ka je aikin hajji sau ɗaya, sau biyu, kana da dama da za ka koma a matsayin kai da kanka, babu laifi ka je sau 20 ma. Amma kar kai ta bibiya dole sai an baka kujera, dole kaza, dole kaza. Akwai waɗansu da yawa waɗanda Allah bai sa sun je ba. Me zai hana an baka kujera ko biyu ko uku ka ce a ba wani, a ba wani? Ko ba haka ba ne? Waɗanda ba su taɓa zuwa ba, to wani ya fi so 20 yana zuwa, ba ma so yake dole bana ma sai an yi da shi. Ba wai zuwa unguwa ba ne, ibada ce. To saboda haka yana da kyau su riƙa gane cewa ba wani abu ne na alfahari ba, ba wani abu ne na dole sai mun je bana ma mu haɗu a can ba, sai shekara mai zuwa kuma mu sake haɗuwa ba. Wallahi akwai wanda in ba za a je da shi ba hankalinsa in ya dubu ya tashi. Wannan gaskiya akwai zubewar mutunci ciki, bai kamata ba. To ma'anar tabi'u din, in Allah ya baka dama za ka iya komawa ka je ka yi, shine tabi'u bainal hajji wal umra. To wannan falala ce babba, suna yaƙi da talauci da kuma zunubi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala wa fil babi an Umar wa Amir bin Rabi'a wa Abi Huraira wa Abdullah ibn Khubaysh wa Ummi Salama wa Jabir. Qala Abu Isa: hadith ibn Mas'ud, wannan hadisi na Abdullah dan Mas'ud hadisin hasan sahih garibun min hadisi Abdullah ibn Mas'ud. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن منصور بن معتمر عن أبي حازم، أبو حازم الأعرج، عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج، duk wanda ya je hajji, falam yarfus, bai yi kwarkwasa ba, bai yi batsa ba, bai yi sako ba, walam yafsuk, bai yi fasikanci ya fita daga yi wa Allah da'a ba. Arrafa su a can mugayen maganganu da batsa da sauransu da abin da bai dace ba. Ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Na'am, afwan, ma ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a yafe mishi, a gafarta mishi abin da ya gabata na zunubansa. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح. وأبو حازم، أبو حازم الكوفي، هو الأشجعي، واسمه سلمان مولى عزة الأشجعية. يعني أبو حازم با الأعرج بني، Dan ya ce wannan wanda ake kira Abu Hazim a nan mutumin Kufa ne, al-Kufi. Al-Ashja'i, al-Ashja'i maulahum kenan, dan ne dan sunansa Salman, maula ne na wata mata Azzatu al-Ashja'iyya, saboda haka sai danganci zuwa gare ta. Babu ma ja fi taghlibi fi tarkil hajj, babin da ya zo yake kausasa magana da kausasa zance da yin fada da wani game da barin aikin hajji, mutum yana da iko ya ki zuwa. قال حدثنا محمد بن يحيى القطعي البصري قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا هلال بن عبد الله مولى ربيعة ابن عمرو ابن مسلم الباهلي قال حدثنا أبو إسحاق الهمداني عن الحارث بن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ملك زادا وراحلة، wanda ya mallaki zadan wa rahila, zadan guziri, wa rahilatan da abin hawan da zai kai shi, tuballighuhu ila baitillahi, wadda za ta kai shi ta isar da shi zuwa ga haɗakin Allah, walam ya hujja, amma sai ya ki zuwa aikin hajji, fala alaihi, ba wani abu da zai tabbata a gare shi illa ko kuma an ya muta, ba wata matsala da za ta tabbata a gare shi face ko dai ya mutu yahudiyyan aw nasaraniyan, akwai ya mutu da Yahuda ko Kirista. Wa dalika, saboda anna Allah ya qulu fi kitabi, Allah ta'ala ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti, Ubangiji na da haƙƙi akan mutane na ziyartar ɗaki, man istata ilaihi sabila, wanda ya sami tafarkin iko zuwa ga ɗakin. Duk da wannan hadisi da ifi ne, aka tambayi me yi sabilu, ya ce azadu war rahila, kamar yadda ya faɗa a baya, ma huwa sabil azadu war rahila, amma dai hadisin da ifi ne, bai inganta ba. A taƙaice hadisin yana nuna farko dai zuwa aikin hajji wajibi ne. Na biyu, menene sabilan ɗin? Wato dama zuwa aikin hajji. Damar bayan wayannan abubuwa, ka iya mallakar zadan wa rahila, amma kuma akwai abubuwan da za su hana. Kana da guzuri da zai kai ka, ba za ka yi bara ba, ba za ka shiga wahala ba, iyalanka da kake da su ba ka bar su cikin wahala ba, to wannan an sami wata dama. Na biyu, abin da zai kai ka, a jaki ne, a doki ne, a mashin ne, a keke ne, a jirgi ne, abin da duka ga zai iya kai ka Maka, to ka sami hanya ta biyu. In ma a ƙasa ne kaga za ka iya zuwa daga garinku, to dai ka samu sabila. Bayan wannan kuma akwai buƙatar al'amnu fi tariq, wato aminci, ba mai taba dukiyarka, ba mai taba ranka, a samu amana. Barran wa jawwan, suka ce ko a ƙasa za ka tafi a sarari ko kuma ta saman ne. Akwai sanda za a yayi gari ana yaƙi a wata ƙasa, ko su ce ba su yadda wani jirgi ya ratsa ta sararin samaniyarsu ba, za su harbo shi, to sai a ce a nan babu amana. Na fata mun gane. Sannan kuma akwai cikakkiyar lafiya. Idan akwai cikakkiyar lafiya da za ka je ka yi wannan aikin haji, to ka samu duk abin da ake nema. Sannan ga mace kuma a sami ƙarin muharrami. Mace in ta sami wani abubuwa, to da muharraminta. In ba mijinta, akwai yayanta ko ƙaninta ko babanta, wani dai wanda babu aure tsakaninsu, ya zanto ko da yaushe shi ne waliyinta, mai wanda suke tare da ita, mai sa ido a kanta. Me yasa? Saboda darajarta. Darajar mace ce sa ake mata haka a musulunci, ba wai don ba a yarda da ita ba. Akwai yiwuwar ta haɗu da wani ciwo ko wata matsalar da ba wanda zai iya zuwa kusa da ita sai muharraminta a musulunci, ko ba haka ba ne? Sannan akwai yiwuwar duk sanda mace take da muharrami, to ba a kawo mata barazana, ba a mata wasu kalmomi da bai dace ba. Amma duk yadda ta kai ga tsarkin zuciya, to za a iya samun wani fasiki allazi fi qalbihi marad.
Ko dai ya ja hankalinta ko wani abu ko kaza ko kaza, ko ya yaudare ta da wani abu, ko da kuɗi ko da magana ko da kaza. Ita mace tana da rauni. To duk sanda ta ga muharraminta tare da ita, shi ma wancan ya gama ya kuke da wannan, ayyaya na ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, to zai ji tsoron ya kawo mata wargi. Amma in duk babu wannan, wallahi duk tsarkin zuciyarta wani sai ya taya, ballantana ya ga ƙofa. Tunda mace ba irin raunin da ba ta da shi, kuma ɗan abu kaɗan ke jan hankalinta. Mace ce fa a nan garin, ba wani gari ba, ma'aikaciya ce. Wani ya ganta ya jarabta da ita, ta ce ina da aure. Ya ce na sani, ni dai kawai ya za a yi kawai. Ta ce to ya za a yi ta aure ne, mutan na da aure. Wallahi sai dai ya shiga ya fita, kuma ya ja hankalinta, kuma ta bijire wancan mijin, musamman yana da ɗan canji, wancan kuma talaka ne, shi ko talauci yanzu bala'i ne. Wallahi sai da ya ƙwace ta, ya kai duk ƙarar da zai kai amma a banza. Ta ce kawai ba ta yi auren ne dai ba ta yi, kuma dole ya sake ta, ta je ta shiga daula. To da haka kuɗi da kake gani yanzu, in dai za musamman mace, ita ko mace a tsarin ta babu wahala, sai dai in dole. Ai shi sa suka ce, masu hikima suka ce abu uku mace ta kiyaye. Idan ba ki kiyaye ba, namiji da kike ganin sa, wallahi tallahi in kika yi masa abu ukun nan ba zai taba mantawa ba. Zai iya yafewa ya kau da kai saboda namiji ne, amma haka zai manta ba. Sanda ya shiga halin kakanika yi, irin mu'amalar da kike masa da wulakantawa da cin mutunci, ba zai taba mantawa ba. Ko da an warware kin dawo kin nutsu, ba zai manta ba. Amma ya yafe ya kai da kai ne saboda wasu dalilai, amma ba zai manta ba. Na biyu suka ce sanda mace ranta ya ɓaci, take rigima da mijinta a cikin ɓacin rai, duk kalmomin da ta fito ta faɗa to ba zai manta da su, domin ita tana danne magana, amma in ta shiga fushi ba ta iya dannewa. So yanda take fushin nan tana furta wannan kalmomi, to da gaske take, a bairanta take faɗa. To idan ma faɗin ya wuce, to kai ba za ka manta ba, za ka riƙa yanzu ran nan ta ce da ni kaza, ta ce da ni kaza, ta ce da ni kaza. Sai da haka ka kai da kai ne, amma ba wai don ka manta ba, ba zai taɓa manta ba. To mace mai hankali ita ce wadda take control ɗin bakinta sanda take cikin fushi, amma ba wai kowace ta take iya yi ba. Na uku shine duk namijin da ya kama ta da wani, ko suna waya, ko ya kama ta tare da cin amana, wallahi ko ya yafe ba zai taɓa manta ba. Kawai dai za a zauna, amma fa yana ransa abin. To kaga a nan, saboda haka abin da ake so kenan mace ta kasance da muharramin ta, samun kariya ne a gare ta. Qala Abu Isa: hada hadithun garib la na'rifuhu illa min hadha alwajh. Wannan hadisi ne garibi, ba mu san shi ba a ɓangaren hadisi sai ta wannan fuska, ma'ana garibi ne wanda ya zo ta hanya ɗaya. Wa fi isnadihi maqal, a isnadin sa malamai sun yi cece kuce, bai hau kan doron ka'ida ba. Wa Hilal ibn Abdullah, kuma wancan Hilal ibn Abdullah maula Rabi'a ibn Amr ibn Muslim al-Bahili, majhulan, a gurin malamai majhuli ne, majhuli ko dai majhulul hal ko majhulul aini. Majhulul aini wanda malaman hadisi ba san shi ba sai a iya wannan hadisi, sau ɗaya ya rawaito hadisi ba san shi ba. To idan ma majhulul aini ta kau an san shi, to majhulul hali fa shine waye wasaka shi? A sami wani malami sai Yahya bin Ma'ini ne, su wane ne, a ce wani mutumin kirki ne, ba shi da matsala, ko karɓi ruwaya a gurinsa, to wannan jahalatul hali ta kau. Wal Harisu, shi kuma wancan mutum al Harisu da ya rawaito daga Ali, shi ma yudha'afil hadisi, ana raunana shi a cikin hadisi. Babu ma ja'a fi ijabil hajji bi zadi wal rahila, babu da yazo. Lokaci yayi ta. To alhamdulillah, an ce lokaci yayi.
Na'am.
Wannan mai tambaya ta farko yana magana akan ya halatta Kirista ko wanda ba musulmi ba dai shiga masallaci.
Wai yana tambaya, ya halatta wanda ba musulmi ba ko Kirista kai tsaye shiga masallaci? Idan akwai wata maslaha ko ta addini ko ta da'awa ko wani sababi, babu laifi. Masallacin harami ne Allah ya ce fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza, amma sauran masallatai za su iya shiga. Me dalili? Akwai ɗaya daga cikin kafirai wanda ya zo takanas, ya zo don wato ya yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ya canza niyya, ya shigo har cikin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayan yi masa tambayoyi, ya ce me ya kawo ka? Ya ce na zo ne akan matsala kaza, akan matsala kaza, da wani ɗina da aka kama. Annabi ya ce a ka dai faɗi gaskiya, gaskiya ba wannan shine dalilin zuwan ka ba. Ka zauna a gindin bishiya kaza da kai da wane da kai da wane, kace ba don nauyi da iyali da bashi da ake binka ba, wallahi fitan nan da za ka yi sai ka je ka ɗauko Muhammadu, ko da rai ko ba rai. An yi haka ko ba a yi ba? Ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce wallahi wannan magana da muka duk duniya ba wanda ya santa sai Allah. Na tabbatar Allah ne maka wahayinta. A nan Annabi bai hana shi shigowa ba, duk da ya san kafiri ne. Na biyu, akwai kissar Sufyan bin Usal, Sumama bin Usal kai nake son ce, Sumama ibn Usal, shi ma da Annabi ya sa aka zo da shi masallaci, aka ɗaure shi a cikin masallaci, wanda Ibn Hajar ya ce ya kawo shi ma a cikin Bulugul Maram, ya ce dalili ne da ke nuna in akwai buƙata a iya shigowa cikin masallaci da wanda ba musulmi ba. Ko in ya ce zai zo ya ji wa'azin musulmi, yana buƙata zai ji tafsirin da ake yi a masallaci, wannan babu laifi. Kaga da kyakkyawar maslaha da da'awa, sai a ce ya shigo, ga kujera ya zauna zai saurara, da dai dalilai muhimmai. To wannan insha Allah in akwai manufa mai kyau babu laifi.
Wannan tambayan da yake zuciyarsa ce take yawan saƙa masa abubuwan da shari'a ta haramta kowane lokaci, kuma hakan yana da a cikin sallah, abubuwan da ya zanto shari'a ta haramta yin su, yana zuciyarsa tana yawan saƙa masa. Shi ne yake neman shawara.
Ma'ana abin da yake cewa shine zuciyarsa tana saƙa masa abubuwa marasa kyau wanda shari'a ma ta haramta, kuma a koda yaushe wani lokaci ko yana cikin sallah ma yakan saƙa waɗannan abubuwa da tunaninsu da sanya yi su. To abin da ya kamata ya sani shine istahwada alaihi shaitan, shaitan ya yi rinjaye ne a kansa, yana so ya ɓata masa lamura. Abin da ya kamace shi shine ya yi ƙoƙarin yaƙi da shaitan da korar shaitan. Yaƙi da shaitan suka ce na farko ya riƙa yawan neman tsari da shaitan. Wuraren neman tsari a wajen sallah ne, da daddare in ya ji kare ya yi haushi, idan ya ji yasu jaki ya yi kuka, idan ya yi fushi, idan ya zo zai karanta Qur'ani, sun faɗi mawadi'ul isti'aza, ya riƙa neman tsari daga shaitan. Sannan Annabi ya faɗa ya ce haka in ya zo cikin sallah din yana jin wannan waswasi, akwai wani shaitani khinzab, yayi tofi so uku, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yayi tofa ɓangaren hagun ɗinsa so uku. Sannan ya yawaita karatun Qur'ani, musamman suratul Baqara, ya yawaita zikirin safe da yamma. In Allah ya ga dama zai masa yaƙi da wannan shaidan, zai zanto ya samu wani makami na korasa. So da ba wata hanya da ake kore shaidan ba waɗannan abubuwa. Wallahu ta'ala a'lam. Wa alaikum salam. Akwai cewa da shirwa da shaho wani lokaci akan harbo su a ci, menene hukuncin cinsu? Ƙa'idar da na sani Annabi ya bayar kawai kullu bi mikhlab Min at-tayr wa kullu dhi nab, kullu dhi nab min as-sibaa wa kullu dhi mikhlab min at-tayr. Duk wani dabba ta daji, ta sarari da take da, me yake cewa, a na farce, kullu dhi nab, wadda take farauta da shi, take kamawa da shi, take iftirasi da shi, to ba za a ci ba. Haka duk wani tsuntsu kuma da yake da mikhlab, yake da irin waɗannan kofatai, to shi ma ba za a ci ba. So abin da ya kamata, sai mu kalli waɗannan tsuntsaye suna da shi. Idan suna da shi, to ba za a ci ba. Ina fata an gani. So wanda suka san su su ne za su yi research a kai. Wallahu ta'ala alam. Akwai neman taimako da Allah na media wanda ya jiya muka fara, yau ma za a yi, wanda aka ce za a riƙa yi duk ƙarshen wata aƙalla sau biyu. Yanayin data da suke saya wajen ɗora waɗannan abubuwa suna yana taimaka musu matuƙar gaske. Da Allah a taimaka, saboda da shi ne suke amfani da shi wajen yaɗa waɗannan karatuttuka ɗin. Allah ba da ikon taimakawa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Game da wanda iyayensa suka rasu, sai Allah ya ba shi dama, yake tunanin ya musu sadakatin jariya ko aikin hajji bayan sun rasu. Lokacin da suka rasu kuma shi ba shi da hali.
Na'am.
Bayan sun rasu kuma sai Allah ya ba shi dama. Malam, tsakanin aikin hajji da wani sadakatin jariya ko na masallaci ko na wani taimakon gidan marayu, wanne ne ya fi lada ga mamaci?
Abin da ya kamata yi, aikin haji baya kansu, tun da su ba samu damar yi ba. Sanda suke da rai ne suka tsufa ba za su iya ba, za a iya musu. Kamar yadda wani ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, yace: "Inna faridatallah qad adrakat abi ko ummi." Wannan farilla ta zo ta riski mahaifina, ya tsufa, ba zai iya yi ba. Afa a hujji anhu, zan iya masa aikin hajji? Annabi ce na'am. Amma wanda ya riga ya rasu bai samu damar yi ba, ya sarai a kansa. Sai dai idan yana da wani aikin hajji na bakance da ake binsa bai samu yayi ba, wanda Allah ne ke binsa. Ma'ana a rayuwarsa ya taɓa yin wani bakance, in Allah ya biya min buƙata kaza zan yi aikin hajji ko zan yi umara, sai bai samu yayi ba, kuma Allah ya biya masa buƙatar, sai ya rasu bai bata, wannan ana binsa, wannan za ka iya yi a madadinsa. Amma dangane da sadakatin jariya, wannan shi ya fi dacewa, magana ta gaskiya, tunda ya riga ya rasu, sai mutum ya kalla abin da zai lada zai riƙa tafiya gare su, ya yi da sunansu. Insha Allah malamai sun ce zai isa zuwa gare su. Wallahu ta'ala a'lam.